Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci a kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin miyagu, wato mayu. Wanda mun sha faɗan magungunan mayu kala-kala a baya. Amma hakan ba zai sa kuma in mun samu wani mu ƙi sake faɗa ba. Ko nan gaba muka samu wani muka tabbatar da yana yi mai inganci ne, insha Allahu za mu sanar da ku, za mu yi muku bayaninsa. Saboda haka muka zo muku da wannan da muka same shi muka tabbatar kuma da yana yi ɗin insha Allahu. Wato kafin ne muku bayanin abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar wato mayu, shine idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe daga gare ku. Ku daure ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowanne irin magani da zarar mun yi mun saka a YouTube, to YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka kuma ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu masu gani su amfana kamar yadda kuma kuka yi karo da shi kuka same shi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, da farko dai ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka a kowane lokaci. Saboda haka zan yi mana bayanin abubuwan da za a nema domin haɗa wannan magani na mayu, wato miyagu. Abubuwan da za a nema su ne kamar haka, guda biyar ne nake ji. To da farko dai za a nemo barkono, asalin barkono dai wanda ake abinci da shi, wanda ake miya da shi, barkono. In aka samu barkono daidai misali, sai a samo tsakin kuka, asalin kuka tamu dai wacce muke miya da ita. A samo tsakinta bayan an tankaɗe garin, an san dai da garin kuka ne ake yin miya. To tsakin za a samu in an tankaɗe ta, wannan tsakin shi ake so. Sannan sai a samu wata zargade. Ta zargade ana samun ta wajen masu sai da kayayyakin ƙamshi haka, wajen kayayyakin yaji. Tana nan tana ƙamshi kuma ana maganin maye da ita, ita kanta ita kaɗai ma wannan ciyawa ta zargade ɗin. Ita ma sai a samo ta, abu uku kenan. Sannan sai a samo wato kashin kaji, ko da kajin Turawa ne ko na Hausa ne aka samu kashinsu. Sannan sai a samo kashin baƙar akuya. Akuya wacce ba ta da wani tambarin baƙin fari ko ja ko wani abu dai a jikinta. To irin wannan akuyar ake so idan ta yi kashi, kashin nan sai a ɗebo shi. Yawwa, idan aka ɗebo shi sai a mai da shi gari. Wannan tazargade ɗin da wannan sauran kashin kajin nan ma za a dake shi, wannan kashin kaji ya koma gari. Tsakin kuka daman tsaki-tsaki ne shi ma. Haka kuma tazargade, dukansu ga su ga yadda suke dai. Barkono ma za a ɗan sassaɓa shi ya koma gari-gari, ba ya yi laushi sosai ba. To kada ya yi yawa kuma sosai barkonon. Sannan sai a haɗe su waje ɗaya waɗannan abubuwa guda biyar, wato tsakin kuka, tazargade, barkono, kashin baƙar akuya da kuma kashin kaji. Waɗannan abubuwa guda biyar su za a haɗe waje ɗaya. Idan maye ya kama mutum ko kuma a riƙa turara gida da shi, maye duk bala'insa shiga gidan ma ya fi ƙarfinsa. Haka in maye ya kama mutum a yi masa hayaƙi da wannan, a turara shi ya bugi fuskar shi da kyau. Insha Allahu za a sha mamaki. Maye zai saki da izinin Allah. Ko baya wa Allah sai ya saki. A jarraba za a ji daɗi insha Allahu. Allah kuma ya shiga tsakaninmu da su ma, balle har a kai ga yin amfani da shi. Amma yin amfani da shi ɗin yana da kyau domin yana koran iskokai ma a gida, kuma yana hana mayu shiga gida baki ɗaya, yana hana aljani shiga gida shi wannan haɗi. A yi ƙoƙari a jarraba a haɗa. In an haɗa an ga amfaninsa, an ga fa'idarsa, don Allah a sanar da maƙwabta da 'yan uwa. Duk inda kake da ikon isarwa ka isar da shi. Haka kada ku mance ku share ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Haka kada ku mance da subscribe daga wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro. Ni ne dai naku a kullum Musa Muhammad Gyara Kayanka. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.